قال أساطير الأولين.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من كلكك، وصل على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على كما أمرتنا أن نصلي عليه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا قياس المستغيثين ويا سريك المستسركين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا فلا يكفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا كائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الفاتحة. Dan uwa musulmi na wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa mai albarka irin ta addinin Islama, mun zauna a wannan guri domin mu dan taɓa tunatarwa da nasiha cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda mufassaru suka faɗa mana cikin ma'anonin Alkur'ani. Allah gane da mu abin da za mu karanta a wannan guri. Mala ya dan muna kira ta wasu ayoyi masu wata izina ƙwarai da gaske, Allah saka masa da alkhairi, da masu nuna mana matsayin manzo sallallahu alaihi wa sallam. To an dan nemi za mu dan karanta wani abu daga cikin ayoyin Alkur'ani, kamar yadda aka ce faqra'u ma tayassara min alquran. To malam sai ka dan duba mana wani guri kamar yadda za mu dan yi karatu a nan ƙasa ƙasa, daga 10 abin da yiwo ƙasa, zaɓa mana wani waje wanda za mu dan taɓa mu dan te munna wannan guri insha Allah. Allah haɗa mu da haske da shiriya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am, mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga shaidan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaidan ba rahamar Allah ga da dukkan jama'arsa sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi ar-rahman ar-rahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da sunan Allah mai kyauta. Duk duniya ga mu cikin rahamaniya ta Allah sai mu gode masa. Ar-rahim jin kansa ne guda 100, ɗaya tak ibari a duniya kowa iyalwata, da shi ne kaga uwa na jin kanɗanta, 99 suna gare shi, sai ran alkiyama zai haɗa da wannan ta duniya sun zama 100 idan kamumine su shiga aljanna, Allah ya sa mu cikin su.
فاصدع بما تؤمر.
Wannan umarni ne Allah ya biyo annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka isar abin da aka umarce ka ka bayyana, ma'aiki ko ya bayyana.
وأعرض عن المشركين.
Mushrikai ka kau da kai a gare su, in ji mai Qur'ani.
إنا كفيناك المستهزئين.
Munafikai masu maka izgili mun isar maka su, in ji Allahu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين وإذا قالوا إن هؤلاء لضالون.
Li imanihim bi Muhammad sallallahu
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Gaskiya ne.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Fil jannati.
على الأرائك ينظرون.
Min manazilihim ila al-kuffar.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Na'am, jawabi an saka.
سورة الانشقاق. مكية وهي 25 آية.
Haki. Malam ya ɗauko aiki. Rari ba dama ka ji wata sura. Surata suratul Inshiqaq. Inshiqaq. Allah gane da mu ma'anoninta. Ka ɗauko waccan sura sai ka ƙyale ta, wacce ake kiranta suratul Tadafif ko? To sai ka tashi kan wannan sura da ka fara domin mu tafi abin a jere ko? Za mu ɗan yi nasu kenan. Tunda zaman namu ba da mun yi dare sosai ba, sai mu ce ai za mu sauka ko? A ma sauka. Ta Allah ya sa mu dace. Wannan mala ya ce ba zo ga suratul Inshiqaq. Idan ka kirgo daga Bakara kana yi a jerin surori, sura ce ta 84 a cikin Alkur'ani. Kuma ga ta makiya ce, ayoyinta 25. Kuma in muka duba hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce mana mai sanya gan shi gashi a filin alkiyama a tsaye to ya karanta sura uku cikin Alkur'ani. Guda biyu suna baya, idan shamsun kuwirat, idan sama'un fadarat, da idan sama'un shaqat. Ita ce wannan. Za su nuna maka ga abin da filin kiyama zai haifar. Saboda haka sai mu kwana cikin shiri. To kaɗan daga cikin wannan ta ɗan ebo mana, waɗancan su ne suka kawo, dan in mun duba waccan iza iza sai da aka kawo abu 12 abin da zai faru a filin. Sai dai mai fata alasa nan muna inuwa al'arshi, alasa muna ƙarƙashin tutar lawa alhamdi, muna tare da Rasulullahi. Alama alkiyama suna da yawa. Akwai karanta ruwan sama, kwashe albarka, ebe kunya, tausayi, amana, ƙarya ta yawa, kisan kai, mata su ki bin aure, maza su daina bin iyaye, duk wannan da ya gama a cikinsa. Da walakanta zumuntaka.
Insha Allah.
To waɗannan alamu ne na kiyama da annabi ya ce za mu gansu yau gama a cikinsu. To akwai kuma manya-manya wanda ba su ƙaraso ba, irin su bayyana dujal, irin su mahadi, naqati salihu, dulu'i shamsi, duk wannan ba tatsuniya ba ne, za su bayyana, sun tabbata a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan za ta nuna mana abin da zai faru a filin alkiyama. Wannan ita ce sura mai ayoyi 25 cikin Alkur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إذا السماء انشقت.
To Allah zai mana magana game da wannan babbar aya ta sama. Wani gun ya ce wa yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami. Za a yi wa sama tsawa sai ta tsatsage, radadada ta taho sai ta diddige ta zama tamkar hayaki. Kan ta zo gare mu sai muga babu ita kawai. Wani gun ya ce wa futihatis sama'u fa kanat abwaba. Za a bubbude ƙofar sama, mala'iku su zubo su kora mutanen mahashar. Nan kuma sai ya ce idza sama'u shaqat. Allahu akbar. Yayin da saman nan in shaqat ta tsatsage.
وأذنت لربها وحقت.
Wa azinat, ita saman nan za ta yi sauraro lirabbiha ga ubangijinta, wa hukat ai haqqalaha an ta sama'a, ya cancanta ta saurare shi.
مدت.
Wa yayin kasan nan muddat za a kara ta, wannan kasa za ta miƙe, dan yanzu kamar tana takure ne, ga gidaje, ga ramuka, ga jigawa, to duk za a share su su miƙe su bi ƙasa, ya zama ba tudu ba gangare, duniya ta koma lebur, ta zama na tarafi ha'i wajen wala amta. Da kana da rai zamanin kana nan sai ka gano Ka'aba a tsaye, ƙasa za a miƙar da ita ta zama ba tudu ba gangare, ta yi lebur. Kiyama kenan.
وألقت ما فيها وتخلت.
Wa alakat ma fiha, za ta riho duk abin da ke cikin ta minal mawata ila zahirha, duk abin da yake mai rai ya mutu aka binne a kar, dabbobi ne, aljanu ne, mutane ne, za ta watso mu waje da sauran taskoki, su demun, su yakutu, su azurfa, su dinare, duk Sun zazzage sun fito nan kar, kamar yadda za mu samu can kasa in mun shiga izazil, cewa wa akariyatul ardu asqalaha, kasa za ta fito nauye-nauyen da ke cikin ta, wata kalat ta wofanta ita kadai.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Wa azinat ko kuma baya mu ji.
وأذنت لربها وحقت.
Wa azinat, ita wannan ƙasar za ta yi sauraro lirabbiha ga ubangijinta, wa hukat, ya cancanta ta saurare shi, ta yi biyayya gare shi.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Jama'a kun ji Allah na magana da mu, ana so ka sa tunani da izina da lura a cikin wannan al'amari. Wannan aya da malam ija kuma me ta muji?
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Ya ayyuhal insan, Allah ya ce ya kai mutum, ya kai dan Adamu, kai shiru ka tuna, innaka kadihun, kai ga kanan mai haɗuwa da wahalhalu ne, innaka kadihun ila rabbika kadahan, kai mai haɗuwa da wahalhalu ne, mai fama da aiki, kadahan kuma aikin mai wahala, fa mulaki, kuma zaka je ka haɗu da ubangijinka. Ma'ana san da aka haife ka cikin uwarka, to ka kamo hanyar shigowa duniya ne. Daga ran da babarka kuma ta naƙuda, ka kama hanyar komawa zuwa ga Allah. Kana shigowa duniyan nan, to komai kai wani abu ne wanda aka kayyade, ka iba ka rage. Numfashi ne in kai ka rage, dariya ce ka rage, kuka ne ka rage, taku ne ka rage, wuni aka yi cikin wunin ka ka rage, dare ne izo cikin dararen da aka iba ma ka rage naka. Abinci ka ci ka raga, ruwa ka sha kullum. Yasa Allah ya ce wal asar innal insana lafi kusur, dan adam na nan cikin hasara, sai dai illal ladzina amanu wa amilus salihat, wanda suke imani suke aiki na gargaru, to cikin lokutan su babu hasara, suna wani aiki da za su je su tara a lahira. Da haka muna kan hanya, mun yadda ba mu yadda ba, jan mu ake dole. Da haka kuma kowa wannan ya tuntube da ajalinsa a kauda wayannan, wannan ya tuntube, haka ake ta fama. Da haka Allah ya ce innaka kadihun, kai mai aiki ne kadahan, kuma aikin mai wahala, ila rabbika, ka doshi zuwa haɗuwa da mahalicinka ne fa. To yanzu sai ka je kai tunani, in ka je bacci yanzu, wanne irin aiki kake wanda zaka doshi Allah da shi? Ko gaban sirikinka dai, ai baka son girman ka izibi. To kar kai aikin da zaka je ka ji kunya gaban Allah. An gama komai tun da ya kawo annabi, aka kawo alqur'ani. Saboda haka innaka kadihun, kai mai aiki ne, ayyukan masu wahala, ila rabbika, zaka koma ga Allah, fa mulaqi, kuma ka haɗu da abin da ka aikata a saka maka.
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Allah ya ce to in an je alkiyama za a raba jama'a kashi biyu. Allah sa muna cikin wannan kashi na farko. Fa amma man utiya kitabahu, ai kitabu amulku kenan, wanda aka bashi takaddunsa na hannun na ayyukansa da yayi a hannun dama, bi yaminihi, wannan humul mu'minuna, su ne mu'mini, za a ba su takaddu a hannun dama su buɗa su ga cike da alkhairi. To duk wanda kiyama ta tsaya ya zama ɓangaren dama yake, takaddunsa suna hannun dama, Allah sa muna tare da su.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Wannan da sannu za a yi mar hisabi, hisabi yasiran, mai sauƙi. Fil hadisi ko akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa man nukishal hisaba halaka, duk wanda aka ce za a tsananta mar bincike, to ran kiyama ba zai tsira ba. A ce me yasa ka zauna a can, ya kai ka ci wannan, waye ce ka je nan, me yasa kai wannan, ba wanda zai tsira. Idan kowa ne laifi. Mazala sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan mumini ya aikin laifi sai a ɗiga wani baki a zuciyarsa, idan ya tuba sai a kankare, idan bai tuba bakin nan sai ya ta ainihin karuwa har zuciyar ta zo ta dafi. Shine Allah ke gaya mana wata sura da muka wuce, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yakasibuna. To saboda haka ake so me yasa istighfari, me ya tuba. Saboda haka wanda duk aka ce za a tsananta mar bincike to ba zai tsira ba. To mumini an zo alkiyama ya zo da aiki mai kyau kuma ya zo da mummuna, to amma mai kyan ya ninninka. To sai a kau da kai daga wancan. Idan an ce za a kalla a kama ka, to sai a kwana a ciki, sai dai cikin falalar Ubangiji. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce ba dan rahamar Allah ba ɗayan ku ba zai shiga aljanna domin aikin sa ba. Yake ga sahabbai, suka ce koda kai? Yace koda ne, sai dai in Allah ya haɗa ni da rahamarsa ya kewaye ni da ita.
To rahmar Allah kuwa tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ma Allah ya hada mu da rahamarsa, Allah ya mana sutura. To wato binciken da za a yi, kamar kai ne yanzu ka tafi sayan buhun lemo.
Na'am.
In ka je ka ce dole a zazzage lemon nan, Malam Rabiu, cewa sai ka ƙirga ga manya ga ƙanana, ga wanda idan ga wanda bai nuna ba, ciki kila a samu wanda ya lalace. To kaga in ka ce zaka bi wannan matakin, ciniki ya dawo rabin buhu ko? To amma dole in ka je sai ka ce wannan buhun nawa nawa ne, sai ka zaɓi wanda ya ma da halinsa sai ka saye shi. Da suturar da Allah zai bawa kenan, sai a kawar da kai daga mummuna, sai a karɓa aiki, shi kenan. Eh, to shine an maka hisaban yasira.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wa yanqalibu, sai ya juya ila ahlihi fil jannati kenan masarura, sai ya juya zuwa ahalinsa na aljanna ma, kaji gafara ta samu, masaruran yana mai farin ciki, dama ya ga takardarsa cikin alheri, ya bi ƴan uwansa mu'minina, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره.
Kaji fa, wa amma man uti kitabahu, wanda kuma ran kiyama kafirai kenan, aka ba su takardunsa a hannun hagun, waɗannan su ne kafirai. Wara a zahari, wakila sai an ɗau hannun an doka shi ta ƙirji, ya fito ta baya. Subhanallah. Sai a murguɗa kansa ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wato shi ya jawa kansa. To wanda aka bashi takardarsa a bayan baya, to wannan shine ainihin me zai faru.
فسوف يدعو ثبورا.
Da sannu zaka ji iya kiran hallaka. Eh, yana ya hasarce alama fardat fi jambillah. Eh, wata aya tace ba zai kira hasara ɗaya ba. La tad'ul yawma suburan wahidan wad'u suburan kasiran.
ويصلى سعيرا.
Kuma za a shigar da shi wutar sa'ira, wutar nan mai muni.
إنه كان في أهله مسرورا.
Ya kasance a cikin jama'arsa, cikin danginsa na nan duniya, masaruran, mai girman kai. Allah raba mu da girman kai. Eh, zai zama mai girman kai masaruran. Eh, ba shi da doka he tasa, ba ruwansa da qala Allahu qala Rasulullahi. Bai da lokacin bacci, bai da lokacin tashi, ba shi da haram, ba shi da halak. Ya kau da kai daga kiran da Allah yi. Saboda haka ya kasance cikin wannan iyalinsa na duniya masaruran, mai farin ciki cikin rayuwarsa, yana abin da ya ga dama.
إنه ظن أن لن يحور.
Me yasa yake haka? Kaji Allah ya ce innahu zanna allan yahura. Shi ya yanke, ya yi yaƙini, ya sakankance lan yahura, ai lan yarji'a ila rabbihi, ba zai juya gurin ubangijinsa ba. Eh, ya sakankance ba zai koma gurin Allah ba, shi yasa yake wannan abin da ya ga dama. Ko in an mutu bai yadda za a tashi ba.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Bala, Allah ya ce ba haka ba ne, yarji'u, zai dawo gare mu, kowanne bawa sai ya koma ga Allah. Inna rabbahu, lalle ubangijinsa, kana ya tabbata basiran, masani da abin da bawa ya aikata, kuma zai mai hisabi, za a yi sakamako.
فلا أقسم بالشفق.
To Allah zai magana wata sai ya rantsi. Eh, ko kai in ka yadda da mutum zaka ce in dai wani ya faɗa na yadda, ba haka ba ne? Na yadda. To ina ga Ubangiji, ashe in ya faɗa ma yadda. Amma in zai magana sai ya rantsuwa kuma ya kawo jawabul qasam. Eh, dan ya nuna da gaske ake yi. Eh, dan ya nuna da gaske ake yi. Fala uqsimu bi shafaq. Allah ya ce ina rantsuwa da shafaqi. Eh, ina rantsuwa da shafaqi. Wato shafaqi shine wanda idan rana ta faɗi za a gan shi a yamma da duniya. Eh, rana ta bata kenan, a iya shan ruwan an gan shi. Wanda aka ce idan ya bata lokacin sallar isha ya kawo. Duk da cewa ita sallar isha ana so a kai ta misalin tafi awa 1 ma. Eh, tafi awa 1, dan lokacin isha lokaci ne wanda yake mai ainihin wato dan tsawo, dan ita sallar isha tun daga ainihin magariba in ta dan gotan nan to har ƙarfe 10 muku tarin maka isha ne. Eh, yasa yanzu ko da yanzu ka kalli Saudiya za ga suna sallar magariba ƙarfe 5 da minti 10 a yanzu. Amma za ka ga ba sa sallar isha sai ƙarfe 6 da minti 40. Ba haka ko? Eh, in kana duba za ga haka. Saboda haka ashe masha Allah, eh, ba komai. Ya za a yi? Ai garin damuna kenan. Sai haƙuri. Eh, malam kuma tso nan. Ku taso. Eh, ai ga wurin zama a zauna daga gefen nan. Eh, duk abin nan sai abin nan.
Eh, masha Allah, a zauna daga nan. Masha Allah. Eh, iska ta abin nan ko? Ba komai. Masha Allah. Alhamdulillah. Eh, to wannan shafaki shine yamma, idan rana ta faɗi za mu ga wani ja daga yamma. To idan ya ɓata lokacin sallar magariba, sallar isha ta kawo. In dai an samu awa ɗaya to a iya yin wannan. To shine Allah ke cewa uqsimu bi shafaqi. Allah ya ce yana rantsuwa da shafaki. To wannan rantsuwa ta ɗaya kenan.
والليل وما وسق.
Allah ya ce ya rantsi da dare wa ma wasaka, da abin da dai ya rufe shi. Na'am.
والقمر إذا اتسق.
Allah ya ce ya mana rantsuwa da wata izan ta saka, lokacin da ya cika haskensa. Eh, ka san wata idan ya kama yau yana ɗan kankani, gobe ya karu, jibi ya karu, wannan kurin ba zai cika ba sai ran kwana 12. To kuma haskensa bai gama cika ba sai ran 14. Ran 14 wata ya kai ƙarshen haske. Daga 14 kuma to sai dai ya rage ainihin wato haskensa kuma. Eh, sai dai ya rage haske. Saboda haka Allah ya ce yana rantsuwa izan ta saka, lokacin da wata ya cika haskensa.
لتركبن طبقا عن طبق.
Allahu akbar. To jama'a, kun ji wannan rantsuwa dan mu Allah ke yin ta, mu mutane. Yace kai dan adam, a rayuwarka zaka zauna ɗabakin an ɗabakin, hali bayan hali. Tun kana ciki damani ne, sai ya zama jini, ya zama tsoka, fa ka saunar izama la'ama, aka hada ta da kahiya ka suranta mace ko namiji. Wannan aikin Allah ne. Sannan sai ka zo cikin babarka kana nan, in ta cika ci ana girmar da kai sannu sannu. Kaga ba lokaci ɗaya jariri ke girma ba, daga wata 1 har zuwa wata 9, wani ma sai ya shiga na 10. Sannan idan ya fito duniya kuma zai zauna ne hali bayan hali, domin da baya iya komai sai kwanciya, wata sai a koya ma zama, wata sai ya koyi rarrafe, sai ka ji haƙori ya fito, sai a ce kuma za a koyi tsewa, kaga ana tafiyar ruwa ana faɗuwa, kaga rayuwar ta tafi ta tafi. Ta shine kuma kaga haka dan adam yake zama. Yanzu idan mutum ya kai shekara 10 a duniya, to ƙwayar idansa haskenta ya cika. Dan shekara 10 in ya gano abu, to abin ya yiwu. Ya ce ga hican ga hican, ƙwayar idan an cika mar haske. Idan ka shekara 20 a duniya, kyau ya fito. In ka ga ka ƙara wani kuma kyau, to wani dan kila ko daɗi ne da ya dan samu ya yawaita. Idan ka shekara 30 a yanzu, ka kai ƙarfi. In ka shekara 40, an gama cika maka hankalinka. In ka shekara 40 za ka yi hankali za ka, in ba za a yi ba to ba za a yi ba. Idan ka shekara daga nan kuma sai baya kuma, yana shekara 50 kuma sai ya gani ya fara raguwa. Da zai kalli takarda mai haske sai ka ga ido na ruwa, ai amosani ne. Yana shekara 60 a duniya sai a fara rage mar kyau. Idan ya shekara 70 kuma sai a sake rage ƙarfi, ko abu zai ɗauka ce baba ba za ka iya ba. In ya shekara 80 a duniya, to kuma hankali ma ya fara raguwa, in ba an yi muwafuka ba sai a fara dan samun canjin matsaloli, ko abu ne kaji yana mantuwa, ya faɗi magana ya ce ba shi ya faɗe ta ba, ko ba haka ba ne? Bai gaya ma bai haɗi ce ba na ce maka kaza ba, kuma ba shi ya gaya ma ba. To dan adam kaga yana zama hali bayan hali, la tarkabunna tabaqan an tabaqin. Eh, dole dan adam wata ran ya zauna da lafiya, wata ran ba lafiya, wata ran a fito farin ciki, wata ran bakin ciki, wata ran a fito a samu, wata ran a rasa. Ba haka ba ne? Shi yasa ya ce to muna zama a irin wannan yanayi.
فما لهم لا يؤمنون.
Allah ya ce me ke sanin mutane la yuminuna, ba sa ba da gaskiya da maganar Allah.
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Yayin da ake karanta musu alqur'ani, qala Allahu qala rasulullahi, me yake samun mutane ne la yasjuduna, ba sa kaskantar da kai, ba kwa jin tawaru a zuci, ba kwa sujjada.
نعم. بل الذين كفروا يكذبون.
Bari kafirai Allah ya ce suna nan yukazzibuna, cikin karyata da annaba, jayaya da gaskiya.
والله أعلم بما يوعون.
Allah ya ce shine a alamu, mafi sani, bima yu'una, da abin da kafirai ke tarawa na karyatawa da ainihin manzanninsu.
فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce a musu bishara da azaba mu'limu, mai raɗaɗi. Subhanallah. Eh, duk wanda ya karyata da alqur'anin nan ko yake jayaya da maganar manzon Allah, to a masa bishara da azaba mai raɗaɗi.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Illa lakin illa allazina amanu kenan, sai waɗanda suka yi imani, Allah sa muna cikin su. Eh, ɗin nan ai amanu ne duk taron nan, wa amilis salihati, kuma suka yi aiki na kyau. To wannan shine mai wahalar yanzu, kai aiki domin Allah. Eh, to shine suka tattara wannan, suka tsaya suka yi sallah biyar cikin jama'a, suka bi iyaye, suka yi zumunci, Suka riƙe aure sunnar Annabi, suka yi tarbiyyar 'ya'ya, suka yi kishin musulunci, sun wa Annabi salati, sun bi sunnar Manzon Allah, sun yi imani da Qur'ani, sun karanta shi, sun yi aiki da shi, to sun zo da amilus salihat. Kuma duk wannan sun yi domin Allah. To lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda ba za a goranta musu ba, ita ce aljanna.
سورة البروج مكية وهي 22 آية.
To, Allahu akbar, ga wata sura ta 85 in ka kirgo daga bara cikin Alqur'ani, Suratul Buruj. Kun ji aya 20 ce da biyu, ita ma makiya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والسماء ذات البروج.
Allah ya ce ya rantse da sama, sama zatul buruj, mabuciyar hanya. Dan a sama akwai hanyar taurari, suna nan kala kala. Ai mun wuce wata sura ko inda Allah ya ce fala uqsimu bil kunnas, ya rantse da ƙananan taurari waɗanda in gari zai waye sai su bata. Sai ya ce aljawarul kunnas, ya rantse da waɗanda suke su ko masu gudun nan, waɗanda masu burji suke magana, ko irin su Mushtari, su Udaris, su Zuhal, su biyar ne suna nan. To kaga hanyoyin suna nan na taurari daban-daban, kuma akwai hanyar wata a sama, akwai hanyar rana, hanyar ta daban. Kada wata ya rahin lafiya ka ce rana ta kama wata. Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara wala layli sabiqun nahar, sai ya ce me? Wa kullum fi falakin yasbahun. Kowace hanyar sa daban. To a wannan dai mu ce Allah na rantsuwa da sama ma'abuciyar hanya.
واليوم الموعود.
Kuma ya rantse da yomi, ita ce alkiyama ko? Ita ce yomul ma'ud, rana a bari yi wa alkawari. Allah kai mu sa'a.
وشاهد ومشهود.
Wa shahidin, ya rantse kuma da shahid. Wace rana ce shahid? Ita ce ranar Juma'a. Ranar Juma'a manzo sallallahu alaihi wa sallam ya mafi alkhairi da rana ke fitowa ta faɗa a gurin musulmi fiye da wurin Juma'a, in ji manzon Allah. Yasa ake so mu mutunta Juma'a, amma ba a ce ka ware ka ce duk Juma'a na daina kaza ba, ko duk Juma'a kai azumi, duk annabi ya wannan ya ce a'a. Amma Juma'a in ta zo ka tuna annabi ya ce idin musulmi uku ne, in ji manzon Allah. Da idin zakatul fitri, azumi ko sallah karama, da sallar rahiya, da ranar Juma'a ita ma idi ce a gun mai sallah, in ji manzon Allah. Yasa ake so lalle ne ran Juma'a kai wankan Juma'a, ka sa fararen kaya, ka saka turare, kuma ka tafi da wuri. Dan ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya taho masallacin Juma'a da wuri a sa'a ta farko, to za a bahi lada kamar mutumin da ya soke raƙumi sadaka. Wanda ya zo a sa'a ta biyu, za a bahi lada kamar ya yanka sa ya sadaka da nama. Ai akwai lada babba ko? Wanda ya zo kuma ya sakaci sa'a tafiya ta fara nisa, sa'a ta uku za a bahi lada kamar wanda ya sadaka da rago. Wanda ya zo a sa'a ta huɗu ranar Juma'a, za a bahi lada, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar mutumin da ya sadaka da kaza. In ka zo a sa'a ƙarshe kuma ta biyar, kamar mutumin da ya ɗaukan kwan kaza yi sadaka. Kaga shi ya kamata a ce kana ganin 11 ta wuce, 12 ta taho, sai ka ɗauki himmar zuwa masallaci. Ka je kai ta salati ga manzon Allah, dan ya ce mu yawaita salati a gare shi yawmul garra, ranar alkamis yau kenan ko, da yawmul juma'a wannan dare kenan me zo, ko ba haka ba ne, da yawmul azhar ita ce ranar Juma'a. Dan yana cewa wanda imar salati 70 ranar Juma'a an gafarta man laifinsa. Me yawaita salati jama'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga ranar Juma'a kenan. To kuma idan kai sakaci baka zo masallaci da wuri ba, har liman ya zo ya hau munbari ya kama huɗuba, to duk mala'iku sai su ƙyale ƙofar masallacin, sai su taho sauraron huɗubar liman. Da can duk suna can ƙofa suna ta rubuta sunanka, da ka zo ka wuce, wani dan wani ga ladansa, wani dan wani. Yasa ba a san mutumin da ya zo masallacin Juma'a ya tsaya can wata inuwa a baya, ga masallaci bai cika ba. Kuma kar ka ki zuwa da wuri sai jama'a sun cika, kai duk tsallaka jama'a sai ka tafi ba ladan sallah. Kuma ka zo da wuri ka kama guri, kai ta istighfari, kai ta salatin Annabi, ka kama karatun Alqur'ani. Ko shiru kai kana tunani cikin lada kake. Eh, ka zo kawai kana tunani, kaga cewa wata ran ba za a zo gun nan ba, muna kabari kuma. Dan ga wani da tare muke zuwa masallaci yanzu babu. Ka tuna ɗanka, ka tuna matarka, shi kaɗai nan kana zaman tunanin lahira, cikin lada kake, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Annabi ya ce mana ita juma'an nan mutumin da kaga sati 3 bai zo ba, lafiya kalau, babu wani kwakwaran dalili, daga nan an yimke zuciyarsa. Inda za a ce maka ina munafiki, ka nuna shi. Sannan tun daga ran Asabar har zuwa a wannan Alkamis, ba gobe Juma'a ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan kwana shida iya wunin Juma'a sai da ya fi su da abu ɗaya guda 40, in ji manzon Allah. Juma'a kenan tana da falala. Eh, Allah hada mu da ladan Juma'a inda muke. Dan Annabi ya kira ta hajjil masakin, Sannan Annabi ya ce a wunin Juma'a akwai wata sa'a na nan, duk bawan da ya zo a sa'ar yin muwafuka ya ɗaga hannu ya roki Allah, duniya ko lahira an bashi. Shine malamai suke ta magana a ina take wannan sa'a, tunda an ce wunin Juma'a. Wasu suka ce sai sanda liman ya zo masallaci, an ya zo zai dan jira a kira sallah ko, sannan ya fara huɗuba. To dan wannan jinkirin da yake yi har ladan ya kira sallah, har ya hau mumbari, har ya fara huɗuba, dan wannan tsakanin in kana da addu'a ka iya yin ta. Dama Annabi yana cewa addu'a lokacin kira sallah da ta da iqama ai ba a juyar da ita. Wasu malaman suka ce sai ya gama huɗuba ta ɗaya zai yi ta biyu, dan huɗuba ai biyu ake ko, in ya zo zai yi, zai yi, zai dan zauna, sai kuma ya miƙe ka ta biyu. To dan zaman nan da yake yi, in kana da addu'a sai ka kawo ta. In kana kula ma a masallaci za ka ga in ya dan zauna wasu suna haka, wai in a nan take ga buƙatar su gurin Allah. Tunda ba dole ne a nan din take ba, lalime ake yi. Tunda wasu malaman sun ce sai liman ya gama huɗuba kaf zai gangaro daga mumbari ya tafi gurinsa na liman, gwargwadon duk mu miƙe mu haɗa yan yatsu da kafaɗa. To a wannan tsayawar da aka yi ɗin nan, inda addu'a sai ka yi ta a zuciyarka. Allah kaza, Allah kaza, Allah ba ni lafiya, Allah ba ni kaza, Allah gafarta min, Allah shiri ƴaƴana, Allah yi min kaza. In kana da buƙata ka shigo da ita. Wasu malaman suka ce sa'a tana can da la'asar dan Juma'a ma tukun, ba du'a nan take ba. Irin ƙarfe 6 nan in yanzu ko 6 ta wuce. Wani ɗan minti 15 ne Allah ya ware mana shi, ya aje wani abu mai alkhairi ranar Juma'a. Yasa kaga da malamai da suka tunanin irin wannan sai suke cewa to da la'asar a riƙa zikiri ran Juma'a. Shine kaga suna zama suna la ilaha illallah. Wai idan a nan take ta tadda su suna wannan ko sa dace da yardar Allah. Me ake nema? Yardar Allah. In Allah iya yarda da kai shikenan. Idan mutane suna rashin ganewa. Kaga wani ko kuɗi ya biya sai ya tafi Ka'aba, ya je ya ta dawafi, amma in ka ji abin da yake faɗa sai kai mamaki. Ai in ka haɗu da yardar Allah ka samu komai. In ka matsa a mallaka mawa ne ko a baka duniya, ba dole ta yi ba ne zaka bar duniyar. Kuma yaya? To a haɗo biyu, ka dage nan, nan ma ka dage. To yasa ashe ran Juma'a ya kamata da yamma mu addu'a, da safe mu addu'a, muna masallaci mu dage, domin rana ce ta amsa addu'a, in ji manzon Allah. Kuma ranar Juma'a aka halicci Annabi Adamu. An ce wajen rana ta tafi ɗin nan. Kuma ran Juma'a ya shiga aljanna. Kuma ran Juma'a za a tashi alkiyama, in ji manzon Allah. Ba kwa cewa sallallahu alaihi wasallam? In dai an ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to in kai ba marowaci ba ne sai ka ce sallallahu alaihi wasallama. To yasa a nan Allah ya ce wa shahidin, ya rantsi da wunin Juma'a, wa mashahudin, da kuma ranar Arfa. Na'am.
قتل أصحاب الأخدود.
Allah ya ce kutila, subhanallahi. Ya la'anci masu haƙa rami. Wani rami ne mai tsawo, mai faɗi, mai zurfi, amma ba shi da faɗi. Wasu mutane za a ba mu labari ne, an yi su bayan Annabi Isa ya bar duniya, aka yi wani basaraki. Kafiri ne, ya tilasta jama'a sai sun bauta mar, shi ne Allah. Ba ma a bauta gunki ba, shi za a bautatawa. To yana da wani bokansa, sai ya ce, to ka gani na tsufa, ka haɗa ni da yaro wanda zai riƙa koya, in riƙa koya mar wannan sihiri da bokanci. Ko na mutu, kana da mai maka wannan abin.
Na'am.
Ya ɗau wani yaro ya haɗa shi da shi. To wannan kisa ce shafi guda. Za ta ɗan riƙe mana karatun, muna so mu ɗan tafi ko?
Na'am.
To shine zancen ya tsawo. Ta dalilin wannan yaro aka samu masu imani sun kafa a ƙasa. To shine shi kuma ya ce to duk a aje rana ta musamman, aka yi rami, aka haɗa gumagumai, aka taro musulmi.
Na'am.
In kai ridda su barka, in kana yankan musulunci a jefa ka kanarki. Shine Annabi a hadisi ya ce aka kamo wata mace za a jefa ta a wuta. Ga ɗan ƙanƙanin jaririn ta iya shan nono. Ita uwa da ɗa sai Allah, ta ga ɗan nan na iko ne, kai ba za ta daure ba. Sai ta ja baya don ta kafirce, sai ga ɗan ƙanƙanin jariri iya magana. Ice muna kan gaskiya, suka tafi aka kona su.
Na'am.
Jaririn na yi magana, yana cikin jarirai da suka yi magana, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah zai ba mu labari yadda suka azabtar da mu'mine, cewa an kana da musuluncin nan fa sai ka daure. Ba dole ne ka ga abin da kake so ba, kai dai ka san cewa akan umarnin Allah kake da na manzon Allah, shine zaman lafiyarka. Shine kutila, Allah ya ce ya la'ance su.
النار ذات الوقود.
Allah ya ce da wutan nan ma'abuciyar huruwa.
إذ هم عليها قعود.
Allah yake gaya mana ga su nan qu'udun alaiha. Suna zaune gefen wutar su wa'annan kafirai.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Kuma su mabiya shugabannin ƙasar sun jere kujeru, sun sa mabiya suna jawo mumini su jefa a wuta, sun halicci gun suna zaune suna kallo, in ji Allah.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Allah ya ce ba komai yasa suka kyankyami mumine ba, kawai illa an yuminu billahi al-aziz al-hamid. Kaji fa? Dan sun ba da gaskiya da ubangijin nan nasu, al-azizu mabuwayi, al-hamidu kuma abin yabo.
الذي له ملك السماوات والأرض.
Wanda mulkin sammai da ƙasai fa nasa ne.
Mulkan wa kalkan wa abida, mallakarsa ne. Wanda ya kama wannan ku ai ya ci riba.
والله على كل شيء شهيد.
Kuma Allah mai shaida ne akan komai, ya sa masu rubutu sun rubuta aikin da suka yi, su zo a nuna musu a tabbatar, kuma a musu sakayya da abin da suka yi.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم.
Na'am.
ولهم عذاب الحريق.
Allah ya ce innal ladzina fatanul mu'minina, waɗanda suka fitini mumine, ma'anar fitina a nan azaba. Dan wata aya ta ce summuhum alan nari yuftanuna ay azabuna, waɗanda suka azabci mumine maza da mumine mata, sun malam ya tubu, ba su tuba ba. Kai, Allah na son bawa ya tuba, da'imin ba mai son mu irin Allah. Al'ummar annabi mu dage da istighfari. Su kan dama ai ya san ba za su tuba ba, dan cewa ya la'ance su ko farkon kalma ya ce qutila ashabul uqudud, kaga ai kawai wuta za su a ilimin sa, amma sai ya kawo tuba dan a nuna mana ko me kake dage da istighfari. Amma an ka tuba kar ka riƙa koma kan laifin, ka tuba ka komo, ka tuba ka komo, kamar kana izgili ne ga Allah. Ai taubatan nasuha kenan. Fatanal mu'min summa lam yatubu, ba su tuba ba, falahum azabu jahannam, lalle suna da azaba ta jahannama, walahum azabul hariq, kuma suna da wata azaba ta gobara wacce za ta kona su.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Allah ya ce innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani, ɗin nan ai taron amanu ne mu ma ko, wa amilis salihat, suka yi aiki mai kyau. Allah ya sa mu ƙarfin zuciyar mu, Allah ya raba mu da ribar ta shedan. Allah ya taimaki gabobin nan namu akan da'a, Allah ya yi mana wannan kasala. Wa amilis salihat, suka yi aiki mai kyau, to lahun jannatun, suna da wata gona. Kana ce gona gaban kai faɗi ko aiki za a je, wannan wata gona ce tajri min tahti hal anha, koramu ne na gudana ƙarƙashin ta, ruwa ruwa, kogin madara, kogin nono, kogin zuma, taskar Ubangiji. Ga wasu manyan benaye na lukuluku na azurfa. Jannatun fa ice tajri min tahti al-anhar. To wanda ku iketare hadarin wannan zamanin da muke ciki, ya je icika da imani, ya fita kabari lafiya, filin alkiyama ikau da tashin hankalin wannan aka tsallakar da shi, aka ce yau ya tsallake siradi ya shiga aljanna, to zalikal fawzul kabir. Wannan shine babban rabo wanda ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah samu rabota da haka.
إن بطش ربك لشديد.
Ya ce duk wanda ya kafirce ko bai aiki mai kyau ba, a gaya mar lalle kamun Ubangiji fa aka zube kuwa. Wa iza badashtum badashtum jabbarina. Dankar Ubangiji la shadidun, mai tsanani ce ga kafirai.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Shine yubdi'u, mai kagar komai, duk abin da ka gani a duniya Allah shi ya fare shi. Sama ce, ƙasa ne, ruwa ne, wuta ce, motsi rahinsa, bacci rahinsa, lafiya rahinta, shine Allah ya farar da ko menene. Kuma za a waye gari duniyar nan a yi mu ba sama ba ƙasa ba komai. Za a zo duk mu mutu, wai idu, kuma shine zai dawo da mu ya mana hisabi.
وهو الغفور الودود.
Kuma Allah shine algafuru, mai gafara. Allah ka gafarta mana, ba kwa cewa komai. Allah ka mana rahama, Allah sa Qur'ani ce mu. Shine algafuru kuma alwadudu. Alwadudu wanda yake son bayi, bayi suna son sa. Akwai waɗanda suna son Allah, Allah na son su. Inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan, ko fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wani gun kuma ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna san Allah, Allah na san su, Allah samu ne. To akwai kuma waɗanda Allah na san su, su ba sa san Allah. Akwai waɗanda suna san Allah, Allah baya san su. Akwai waɗanda Allah baya san su, su ba sa san Allah. Kashi huɗu ne. Nan kuma su na kirkin alwadudu. Abin yabo kenan, mai san bayi. Wannan suna ne na Allah babba. Ko kai yanzu in da zaka daure duk inda kai sallar asuba, ka riƙa karanta ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu 400, duk wanda ya ganka zai ji ya san ka. Zaka samu soyayya gurin bayi. Ko ba gaskiya ba? Ko kuma neman aure, ka san wani ya ga yana son mace ba ta son sa, to kar a ya dan yi yan abin da aka za a iya. Ga alwadudu nan, ko da kin an faɗa samari wani he kaga zai ta zuwa zance kuma ba aura zai ba. Wannan larura ita muke ciki yanzu. Mutum ba zai tunanin shi ma zan gaba zai haifi ya mace fa, bai san me zai biyo baya ba fa. Da haka kar ka yarda ya wani, ka tsaya kan gaskiya. Wannan da ka gani haka yarka za ta taso, kila ma baka da rai, ka bar su a baya, ka bar musu tashin hankali. Shi yasa ba a son mutum ya mutu. To alwadudi kenan.
ذو العرش المجيد.
Shine ubangijin al'arshi, almajidu, mai girma. A halitta Allah babu kama al'arshi. Babu kama al'arshi.
Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da za a ɗau samme bakwai kasai bakwai a jefa su yadda ka san kwandala ce ka jefa ta a daji. Ya kamata mu ji tsoron Allah jama'a. Na'am.
فعال لما يريد.
Fa'alun kuma mai aikata lima yurid, abin da ya nufi. Duk abin da ka gani Allah ne ya nufa ya faru da izininsa da yadda sa ya kaddara haka.
هل أتاك حديث الجنود.
Abu ya girma kenan. Kafirai sun matsa manzon Allah. Allah ya ce wannan ai kanana ne. Labarin wata rinduna bai zo maka ba ne manya manya da aka yi su kafirai a duniya.
فرعون وثمود.
Fir'auna da Samudawa, Samud mutanen Hudu kenan. An yi fanɗararrun mutane. Sun zo sun yi zamanin su kamar ba a yi ba yanzu. Ka Allah ya ganau. Sai dai labari in ya zo Qur'ani kawai. A ce mana ga sun, kuma kana da hanyar yawo ka je ka ga mamaki daga nesa. Ka gano garuruwan su da Fir'auna. Allah ya ce sun zo sun gama zamani sun kafirce mana amma ba sa nan yanzu. Na'am.
بل الذين كفروا في تكذيب.
Bari zai eh masha Allah, Allah saka da alkhairi. Malam kai tambaya mai ma'ana. Eh, to dan yi haƙuri za mu zo kanta. Yawa.
بل الذين كفروا في تكذيب.
Ba musulmi ba ne. Yawa. Ka san musulmin kashi kashi ne. Eh, akwai musulmi, akwai mumini, kuma akwai tarke taraki. Dan a musulmi ake samun ko tun daga kan annabi ne, kuma a samu shahidi, a samu salihai, a samu muminai, to kuma akwai musulmi. Dangi dangi ga su nan. Allah sa muna cikin manya. Ko ba gaskiya ba? Yawa, wannan yadda a kafirai.
بل الذين كفروا في تكذيب.
Bari kafirai Allah ya ce suna nan karyatawa da suna nan cikin karyatawa da gaskiya.
والله من ورائهم محيط.
Allah ya ce kuma yana nan kewaye da ilimin sa yake da abin da kafirai yake aikatawa. Da haka duk abin da suke yana sane kuma zai masa sakayya. Yanzu dai kun ga kullun cikin bakin ciki yake abin da kafirai ke yi. To Allah ya ce yana sane da abin da suke yi. Kuma yana nan zai mayar musu tun daga duniya kafin aje can kuma mu yi dariya. Dan malam ya faro aya mai ban mamaki ko? Eh, ya ce alal ara'iki yanzuruna. Mumine suna kan aljanna, suna kan gadajen aljanna, za a tuno musu duniya kuma a nuna musu matsayin kafirai a wuta. Suna can azaba, da ba a nan sun mana dariya ba. Mu ma sai Allah ce hal suwi bal kufaru ma kanu yaf'aluna. An saka kafirai ku abin da suka aikata ga mumine? Kaga jawabi na'am, an saka musu. Eh, insha Allah za mu rama. Na'am.
بل هو قرآن مجيد.
Bari wannan fa alqur'ani ne al'azimu mai girma.
في لوح محفوظ.
A ina aka ɗauko alqur'ani? Cikin wani allo tsaraure. Allo ne tsararre, shine lahil mahfuz, wanda shedanu ba sa zuwa gare shi.
سورة الطارق مكية وهي 17 آية.
Ga suratul Dariq. Dariq sura ce ta 86 a cikin alqur'ani. Kuma wannan sura ayoyin ta 17, ala ganar da mu ma'anonin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والسماء والطارق.